آله وصحبه ومن والاه. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna matuƙar farin ciki da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu damar sake muku jawabi na sallar Idi a wannan gida namu mai albarka. Wannan shi ne jawabinmu ga al'umma na farko tun bayan dawowarmu Kano. Wajibi ne a kaina na bayyana godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya ci gaba da tsaya min akan dukkan lamurana, kuma ya yi min kyauta mai yawa wacce ba zan iya gode masa ba kamar yadda ya cancanci a gode masa. Ubangiji shi ne yake bayar da mulki, kuma shi ne yake karɓa ga wanda ya so a lokacin da ya so. Ranar 8 ga watan Yuni, shekara ta 2014, Allah ya ƙaddara an tabbatar min da sarautar Kano. Na gode masa, na karɓa cikin farin ciki. Ranar 9 ga watan Maris, shekara ta 2020, Allah ya ƙaddara ya karɓi sarautar. Ba mu yi masa butulci ba, yadda na gode masa yadda ya bayar, haka na gode masa lokacin da ya karɓa. Saboda na tabbata Allah ba azzalumin sarki ba ne, kuma duk abin da ya aikata hikima ce da rahama da adalci. Kamar yadda muka yi wa jama'a jawabi a wannan ranar, dukkan musulmi wanda ya san addininsa ya san cewa Allah ya sa wa komai iyaka da ajali. Idan ajalin nan ya zo, ko ana so ko ba a so, sai Allah ya ida nufinsa. Sai ga shi a ranar 23 ga watan Mayu, Allah Maɗaukakin Sarki ya sake mayar da ni akan wannan kujerar ta gado. Ya sake haɗa kan al'ummar Kano, ya warware dukkan abin da aka ƙulla na cutar da al'umma a raba kanta. Yadda ya cancanci godiya da ya bayar, ya cancanci godiya da ya karɓa, haka nake gode masa akan mayarwa. Ina roƙon Allah ya sa wannan mayarwar ta zama alkhairi gare ni da kuma jama'a baki ɗaya. Jama'a, yau ranar Arfa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa azumin ranar Arfa yana kankare zunuban shekarar da ta gabata da wacce za a shiga. Muna roƙon Allah ya ba ku ladan azumi, ya kuma sa mu gabaki ɗaya a cikin waɗanda aka ‘yanta a wannan rana. A rana irin ta yau, wato ranar Arfa, Allah ya kammala mana addininmu. A Arfa aka saukar da ayar "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, a hadisin da Sayyidina Umar ɗan Khattabi, Allah ya yarda da shi, ya rawaito. A ci gaba da neman gafarar Allah ta hanyar istighfari, saboda Ubangiji ya umarci mahajjata Har bayan sun sauko daga Arfa su yi ta istighfari, inda yake cewa: "Thumma afidu min haythu afada an-nasu wastaghfirullah." Ku kwaranyo ta inda mutane suke kwaranyowa kuma ku nemi gafarar Ubangiji. Allah ya yafe mana zunubanmu, ya sa mu a cikin 'yan aljanna. Jama'a, rayuwar ɗan adam na cike da matsaloli da jarrabawa iri daban-daban. Amma cin wannan jarrabawa sai an haɗa da addu'a, da haƙuri, da jajircewa kafin a samu nasara. Muna kira ga jama'a mu koma ga Allah ta hanyar neman ilimi da inganta tauhidi da ibadunmu da haɗin kai da kaucewa dukkan abin da zai haɗa mu da fushin Allah. Muna fuskantar matsaloli masu yawa na tattalin arzikinmu da zamantakewarmu, amma da yardar Allah za a samu mafita muddin shugabanni sun tabbatar da adalci kuma mabiya sun ba da tasu gudunmawar wajen samar da al'umma ta gari. Mu sani cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ba zai canza wa wata al'umma halin da suke ciki ba har sai sun canza da kansu. Ya wajaba mu tashi tsaye akan gaskiya da amana da bin dokokin Allah da na ƙasa da mutunta juna da zaman lafiya, waɗanda su ne harsashin ci gaba. Mu kula da ilimi da tarbiyyar yara da matasa da ba da haƙƙi da ya dace ga mata. Haka kuma muna tunawa jama'a da a ci gaba da tallafawa hukumomin tsaro domin nasarar ayyukan zaman lafiya. Mu ba wa gwamnatoci da hukumomi goyon baya domin aiwatar da ayyukan alkhairi. Muna godiya ga gwamnan jiha, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da gwamnatinsa da majalisar dokoki da dukkan al'umma bisan haɗin kai da suke bamu. Muna kira ga al'umma a ci gaba da addu'a. Duk wanda yake nufin Kano da alkhairi, Allah ya sa alkhairi a hannunsa. Duk wanda yake nufin Kano da sharri, Allah ya mana maganinsa. Allah ya wa shugabanninmu jagora izuwa abin da zai amfani al'umma. A zauna lafiya, a yi haƙuri, a tsananta addu'a har Allah ya kawo mana ƙarshen dukkan abin da ya dame mu. Gobe in Allah ya kai mu idin babbar sallah, wanda Allah ya ba wa iko ya yi layya. Idan an yi layya a ci nama, a yi sadaka, a yi kyauta musamman ga mabukata. Ubangiji yana cewa: "Fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir." Ku ci daga naman kuma ku ciyar da waɗanda suke cikin tsananin buƙata. Amma kada a sayar. Allah ya sa a bikin sallah lafiya, a gama lafiya. Allah ya tsare mana addininmu da imaninmu da mutuncinmu da lafiyarmu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik.